An kafa masana'antu, an baiwa wanda yake da dama ya yi amfani da ilimin da Allah ya bashi. Wancan abin zai zama tarihi. Maganar wai ana shan wahala, na ɗaka bai yi kallon na waje ba. Akwai manya-manyan ƙasan da ake zaton suna ci gaba. Wani ya yi karatu a London yake gaya mun, in ka shiga wanka, in ba ka sa wa injin kuɗi ba ko ka saba sabulu, sai ya barka da kumfa. Ga Najeriya mu ba mu da wannan. To in wancan bai yi kuka ba, mu ta mu ƙasar mai alheri, yaushe zan tsaya ina kuka? Ni da na san ana haihuwar jinjiri ƙanƙani ya ta fama da rashin lafiya da sauransu, wata ran kuma shine mai ƙarfi, shine soja, shine shugaban ƙasa, shine kaza. To wani abu ne za a yi ba a sha wuya ba? Sai an sha wuya akan sha daɗi. Ɗalibai su tsaya su yi karatu, ba za a yi karatu ba wahala ba. A tsaya a yi noma, ba za a yi noma ba a yi gumi ba. A tsaya a yi masana'antu masu nagarta, ba za a iya yi ba a sha wahala ba. To in an yi wahala za a ji daɗi. Saboda haka mu ƙasar mu mai albarka ce, cewa wai muna shan wuya muna kaza, ni fa ban yarda ba duk wannan maganar da suke faɗa. Don ka gani nan, ni ina ganin mun samu ci gaba a wajen tsaro fiye da shekaru kamar 7 ko 8 da suka wuce. A lokacin wanda ba addinin ku ɗaya da shi ba, ba ka iya zuwa unguwarsa a nan Plateau, amma yanzu ko ina za ka shiga. Kaga akwai ci gaba. Yanzu gashi Allah ya nuna yana son mu, ya mana ruwa. Yanzu nan da nake maka labari, kasuwa shinkafa ta karye da sauran abubuwa, abinci ya zo. Da haka ba za mu tsaya muna sauraron da Majalisar Ɗinkin Duniya ko Majalisar Ƙasashen Waje sun ce Najeriya za a yi yunwa. Ƙarya ne. Mu da muke ga doya a hannunmu, ga dankali a hannunmu, wani yana cewa za a yi yunwa, shi kuma ba shi da doya. Namu ne gaskiya, nasa farfaganda ne. Saboda haka kar mu yadda da farfaganda, mu tsaya mu gina ƙasar da gwamnatin da dattijawan ƙasa da maluman ƙasa da matasa, mu yi buris da zigar masu jin haushinmu da suke ce Najeriya za ta kare. Ba za ta kare ba, za ta ci gaba ne in Allah ya yarda. Amma mu yi haƙuri da junanmu, mu yi karatu, komai za mu yi, mu yi dan Allah, ko mu nemi ilimin addini, mu san Allah ɗin. Allah ya taimake mu.